Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙasar Rasha ta yi wa Nijar alƙawarin haɗa mata wutar lantarki nan da tsawon wata 30, sakamakon wata yarjejeniya da shugaban ƙasar Nijar suka yi da kuma shugaban ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka za mu ce yankewa Nijar wuta da Najeriya ta yi ya zamto mata alkhairi da kuma ci gaba, domin kuwa a yanzu haka ta samu ci gaba ta ɓangaren wutar lantarki. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu ƙasar Rasha ta yi wa Nijar alƙawarin gina mata wutar lantarki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu iya cewa yankewar da Najeriya ta yi mata ta zamto alkhairi a gare ta. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, Najeriya ce ta yankewa Nijar wutar lantarki sakamakon wani abu da ya faru tsakaninsu, ko kuma mu ce sakamakon juyin mulki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, Najeriya ta yanke wa Nijar wutar lantarki, kamar yadda a yanzu haka ba su da wutar lantarki. Hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya gina musu wutar lantarki, kamar yadda a yanzu haka ya haɗa kai da ƙasar Rasha kuma za ta ba ta babban gudunmawa. Ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin gina wutar lantarkin ya kasance.
Daga gurin Allah ne. Inda ba daga gurin shi ba ne, to da za a iya ɗauke ta daga wani guri a maida ita wani guri. Misali, yanzu ba akwai uranium a Nijar ba? Arziki mai yawa da zinare mai yawa. Arzikin da Allah ya kimshe a ƙasar Nijar kawai, idan ƙasashen Turai gaba ɗaya, European Union, suna da wannan arzikin kashi 10 cikin 100, sun ce zai ɗauki ɗawainiyarsu na shekara 1000. Kashi 10 cikin 100 na arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙasar Nijar, in suna da kashi 10 cikin 100, duka ƙasashen Turai zai ɗauki ɗawainiyarsa na shekara 100, 200, 300, 4, 1000. To yanzu inda ba minhu ba ne, ba za su iya ɗaukewa ba? Ana sun ɗauke. To Allah sai ya yi ba yanda za a iya ɗaukewa ba. To da muka hana Nijar ɗin wutan ma muka yanke musu, yanzu da sun mutu ne? Wannan hana sun ma da aka yi sai ya zamanto shine sanadin alhairi ga mutanen Nijar ɗin. Domin yanzu in ka kalla, shekaran jiya na karanta labaru sun yi magana da shugaban ƙasar Rasha akan maganar wutarsu. Kuma sun yi alkawari, ya ce zai musu abin da zai iya na su samu wuta mataki na farko na duk ƙasar a amfani da ita cikin wata 30. Sannan a je mataki na biyu na masana'antu. Mu yanzu shekara 60 da wani abu, har yanzu wutar ta kasa zama. Jiya an ce national grid ɗin ya collapse. Ɗazu an ce national grid ɗin ya ƙara collapse. Yaushe rabon da mu karatu a nan da AC? Ai ina ganin tun kan azumi. Saboda ba wutar, ba ta da wani amfani. To da aka yanke ma Nijar ɗin sai muka cuce su da mi, sai aka amfane su da mi, sai ya zamanto sanadiyan arziki. Kuma Allah sai ya ɗaukaka su. Na ina son Najeriya ta ɗaukaka, na fi son Najeriya ta ɗaukaka fiye da ko ina a duniya. Amma wannan abin sai ya zamanto sanadiyan arzikinsu ya ɗaukaka su fiye da mu, tunda mun zalunce su ne. Mu muka saba alƙawari. An gane Hausa? To a nan Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Wa sakhkhara lakum ma fis samawati." Duk abin da ke sama Allah ya hore mana. In ba haka ba ma sai ka ga ma'adanin baka san ma'adani ba ne.
Amma Allah ya hore mana ne zaka gane ga zinari, ga azurfa, ga tagulla, ga wannan, ga wannan. Duka tun da kamun wannan akwai zinari, akwai azurfa, akwai farar ƙasa, akwai ƙaro, akwai kaza, duk an san su aiko, kuma duka ana amfani da su. To wannan arziki ne, Allah shi ya hore mana. Kamun Allah ya hore mana, sai da ya hore ma Annabi Sulaimanu alaihi salatu wasalam. Ya Annabi Sulaimanu ya ce? Annabi Sulaimanu ya ce wa utina min kulli shay'in. Allah ya ba mu ikon komai. To daga cikin kulle shay'in din da aka bashi akwai Allah ya hore ma Annabi Sulaimanu yi tasrifi da duk wata halitta da Allah ya bashi iko. Babbar halitta da zaka ce bayan dan adam da ita ce mala'ika ko? To annabin Allah ne, kaga aiko mala'ika zuwa gurin shi. Sannan sai mai ka sako ka zo ka ce aljanu ko? To Allah ya ce wa mina shayaɗi na kullu banna'in. Allah ya ce a cikin shaidanu na hore mishi magina su mai dogon gini mai tsawo wagawas, su nutsa cikin teku, ƙasan ƙasan teku, su ƙwaƙulo mai ma'adanai. Wannan horewa ne. Sannan daga cikin horewan shine ka iya adana abinci ko ka adana abu, horewa ne. Akwai abin da Allah bai hore ba, ba za ka iya adana shi ba. Yanzu za ka iya mangwaro wata 3, Allah bai hore ba ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Kamar yadda a yanzu haka za mu iya cewa Nijar haƙurin da ta yi nesa ta samu ci gaba, domin kuwa a lokacin da aka yanke mata wutan lantarkin ta yi haƙuri ta jure. Domin kuwa ka san cewa a yanzu haka da ba a yanke mata wutan lantarkin ba, ba lallai ta yi ikirarin cewa za ta tashi wutan lantarki ta ƙasarta ba. Amma yanzu da ke an yanke mata, sai ga shi ya zamto mata alkhairi a gare ta. Ita kuma Najeriya ba za mu iya cewa ya zamto alkhairi a gare ta ba, domin kuwa babu wani ci gaba da ta samu don ta yanke wa Nijar wutan lantarki. Har yanzu dai jiya yau ake, 'yan Najeriya ma kukan wutan lantarki suke yi. Kamata ya ce da aka yanke wa Nijar ɗin wutan lantarki, 'yan Najeriya su ƙara samun haɓakar wutan lantarki, amma ba haka ba ne ba. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Haka zalika duk wanda zai fito ya magana yana tofa albarkacin bakinsa akan irin abubuwan da yake wakana a dangane da wutan lantarkin ƙasar Najeriya ɗin. To a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar sun yi farin ciki da wannan ci gaban da suka samu, sannan suna godiya ga shugaban ƙasar Rasha da ya haɗa musu wannan lamarin, haka zalika kuma ya goya musu baya a dangane da ganin ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka rinka samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.